Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Macen da idan mijinta ya sadu da ita maniyyi sai ya gangaro ba ya zama a cikin farjinta. Wannan matsalar tana faruwa ne sakamakon toshewar wasu bututu daga cikin farji, kuma suna toshewa ne bisa sababi na rauni da ke faruwa wajejen haihuwa ko ɓari. Sannan shaiɗanun aljanu musamman jinnul ashiƙ na iya haddasa wannan matsalar, sannan shigar iska cikin farji ma yana da tasiri wajen faruwar wannan matsala. Idan farjin mace ya guntsi iska, to ko yaya ta motsa, iskar sai ta yi ƙoƙarin hurowa waje, don haka ne ma in aka sadu da ita, sai iskar ta horo maniyyin da mijinta ya zuba mata sai ya fito waje. Mafita, ta dinga yin motsa jiki nau'in gwale-gwale, wato a Turance da ake cewa squatting. Ta bubbuɗe ƙafafuwanta a tsaye tana yin sama tana miƙewa tana tsugunnawa a tsaye. Amma ta dinga yin kamar sau 20 da safe, 20 da yamma, kuma ta dinga yin sit up shi ma wannan adadin. Sannan ta haɗa kanumfari da 'ya'yan hulba da tafarnuwa da ganyen magarya tana dafawa tana shiga ciki. In ta bi waɗannan hanyoyin, insha Allahu maniyyin zai zauna a cikin farjinta bayan gama jima'i.